Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya sunan malamin?
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Adamu Sandalo, manajan darakta na Sandalo Handmade Shoes General Enterprise da ke a Sharda NNDC Quarters, opposite Gindin Garu, a cikin Municipal, Kano State.
Na'am, yanzu kamar shekara nawa da soma wannan sana'a taka?
Eh, alhamdulillah, hakika na ɗau shekaru masu yawa, aƙalla shekara 25 zuwa 27 ina cikin wannan harka ta yin takalma da jakunkuna da kuma irin kayayyaki na siddi, kayayyakin masarautu haka da duk ake da duk wani abu da ya danganci fata, muna aiwatar da shi a wannan waje namu, tare da koyar da sana'o'in ma ga yara kenan wanda suke da buƙata, sukan zo sai fom kuma a koya musu wannan sana'o'i a sassauƙan farashi, su kuma iya a taƙaitaccen lokaci, insha Allahu ta'ala.
To, To yanzu misali idan mutum yana so ya shigo makarantarka ta koyon sana'a, nawa kuke sai da fom ɗin?
Eh, da
Kuma a kwanaki nawa ko a satuttuka nawa ko a wata nawa yaro yakan iya ƙwarewa?
To alhamdulillah, aƙalla dai da farko mukan sai da fam ɗin ₦500. Sannan idan yaro ya zo ya sai fom, sannan zai zo ya yi a yi interview kenan. Mu tantance yaro saboda yanayin rayuwa, ka san yaya irin ɗabi'un yaro yake da abubuwa, tunda waje ne da ya danganci workshop ne kuma showroom ne at the same time. Mukan ɗan yi wa yaro interview, mu ɗan ji yaya abubuwan, yaya interest ɗinsa yake da abun nan, sannan sai ya zo ya yi registration. Idan ya ɗan yi registration ɗin nan, ba ma wani caji da yawa. Aƙalla registration ɗinmu baya haura ₦7,000, 8,000, ya dai danganta da yanayin abin da kake buƙata a koya ma, zuwa ₦10,000. Sannan idan ka yi wannan registration ɗin, za ka zo ka ci gaba da zuwa, insha Allahu ta'ala, a taƙaitaccen lokaci, wata 2, za ka yi duk abin da muke yi a nan insha Allahu. Ɓangaren da ka riga ka ɗauka kenan. Shi takalma ne ko kuma a'a jakunkuna ne ko kuma irin kayan ɗaki ne da ake yi na masarautu da shauransu. Duk muna yin irin wannan, ko half shoes, duk ba wanda ba ma yin sa insha Allahu ta'ala. Ya danganta da abin da mai koyo ya making interest a kai.
To banda jakunkuna da takalma, akwai wasu abubuwan da kuke iya yi?
Eh, alhamdulillah, akwai abubuwa da muke yi, tunda wajen namu bayan wannan sana'a, wajen namu is professional. Mukan ainihin yi wa mutane sakamakon karatuttuka da muka yi a different wurare, na School of Leather ne, School of Entrepreneur ne, duk muna da wannan abubuwa, da kuma aikace-aikace da muka yi da mabambantan NGOs haka kamar DFID, Mafita, ga su nan dai da yawa, mun yi aiki da su. So wannan ya bamu dama mukan yi consultancy na waje ma. Mutum yana buƙata sai ya zo ya gaya mana, sai mu je mu ga wajensa. In koyarwa zai yi, sai mu ba shi shawarwari. In ma zai ba mu dama zai biya mu, za mu iya masa program aƙalla na wata 2 ko 3, yadda wajen zai kafu ya ƙarfu yadda ya kamata. Sannan kuma mu komo mu ci gaba da sabgogin da muke yi.
To yanzu idan ina son a yi min takalmi wanda yake irin na kamfani wanda ake yin oda, kuna iya yin sa exactly irinsa wanda ba za ka iya bambancewa ba?
Insha Allahu ta'ala, dukkan wani kamfani insha Allahu kan kowane irin takalmi ne, mai Sarati ne, Batozi ne, Aldo ne, Feka, ga su nan da yawa. Duk wanda mutum yake da shi zai iya zuwa da shi a yi masa irin wannan insha Allahu ta'ala. In kun yana buƙatar ne za mu sa Sandal ne za mu sa mar duk kamfanin da yake buƙata na suna, muna da logo, muna da injinan da za mu sa a insha Allahu ta'ala ya ga ya fita.
To misali kamar ɓangaren jakunkuna fa?
Na'am.
Irin ƴar pass ɗin nan kuke yi ko kuma kuna yin irin manya-manyan jakunkuna na manya-manyan mata hajiyoyi da muke da su a garin Najeriya da Kano baki ɗaya?
Eh, ba irin jakunkunan da ba ma yi.
I wish a ce ma da ka zo ɗin ka samu samfuran su. So sakamakon saɓata juya na yanayin ciniki, ana zuwa a siya a tafi da su, a siya a tafi da su. Tunda in ka duba za ka ga an yi cinikin sallah, an yi hada-hada, wannan ya ba da dama an sai kayayyaki da yawa. Tunda daga mabambantan garurruka ana zuwa, daga wasu ƙasashen ma maƙotanmu akan ɗan shigo, banda wannan ɗan yanayi na COVID-19 da aka shiga, akan ɗan shine kamar Nijar, kamar Kamaru, kamar Chadi, sukan shigo su ba da odar takalma. Daga ɗaya zuwa 500 zuwa 1000 za mu yi ma shi a takaitaccen lokaci, abinda bai wuce insha Allahu ta'ala bai wuce a kamar wata ɗaya za mu kai har inda kamfani kuma mai sauƙi. Takalmi muna ba da garanti, tun ka muna ba da garanti a yi da takalmi. Duk irin wanda mutum yake so, ko ya faɗi sunan kamfanin ko irin model ɗin jakan, ko ya emailing ya turo mana email ɗinmu, duk za mu ainihin yi wa mutum yadda yake buƙata.
To yanzu idan ana son a same ka, ya za a yi a same ka?
Eh, alhamdulillah, samu na abu ne mai sauƙi. Na farko, sakamakon sauƙi da aka samu na social media, akwai WhatsApp da muke, namba ta kamfani ce. Sannan a bayan WhatsApp akwai namba da za mu iya badawa. Bayan wannan kuma za a iya neman mu a wurare daban-daban. YouTube za ka iya samun kamfaninmu Sandalo Handmade Shoes General Enterprise. Bayan wannan ma za ka iya samun mu a irin su email da shauransu. A number, specific number ta shine 070 65 78 86 10. Shine wannan number da muke amfani da ita ko da yaushe. Sannan kuma a Gmail shine sandaloibrahimadam@gmail.com. Wannan shine email ɗin da muke amfani da shi ko yaushe. Insha Allahu ba mu da wata matsala. Duk wanda ya zo muna maraba da shi. Ko da takalmi ɗaya ka zo siya, muna maraba. Kamfaninmu bai tsaya a nan ba, hatta in ka zo kana buƙata a yi ma polish, shine dukkanin daga inda kake, insha Allahu za mu iya zuwa, za mu ainihin ɗebi wannan kayan naka, mu ma polish, mu gyara ma. In repairs ne, mu ma repairs, mu gyara ma. In polish ne, mu ma polish. In duk abin da kake buƙata a takalmi ko jaka, za mu iya ma insha Allah, ba tare da an samu wata matsala ba a wannan kamfanin namu na Sandalo Handmade Shoes General Enterprise da ke Sharaɗa NNDC Quarters, opposite Gindin Garu, cikin Kano Municipal, Kano State. A nan muke, a nan ko muke gabatar da aikinmu. In kana buƙata za ka iya kira mu, mu zo har gida mu, musamman wannan lokaci na lockdown, mu zo har gida mu koya yaronka ko yarinyarka ko waye ma sana'a wanda ta danganci takalmi, jaka, irin abin da ya danganci irin su, tunda kamfani ne ana yin abubuwa da yawa, man shafawa duk muna yin irin wannan, sabulu muna yin irin wannan. Muna da unit da ake ainihin koyar da GSM repairs, muna da unit da ake koyar da harkar da ta danganci ɗinki, muna da unit da harkar da ya danganci ake koyar da makeup na kwalliya na mata, muna da unit da ake gabatar da ainihin computer repairs, gyaran kwamfuta da shauransu. Saboda wannan kamfani ne mai girma, ya haɗar da wasu abubuwa da dama wanda ake yi. Wannan su ne a taƙaice abubuwan da za mu iya faɗa. Wasu sai Allah ya kawo ku a ainihin customers, kun zo kun gani, kun ga abubuwan da ake buƙata. In Allah da za ku ga abubuwan komai yana tafiya normal, kuma za a ji daɗin mu'amala da mu. Ba mu da matsala. In ma mutum takalmi yake buƙata, zai iya faɗa ko ya turo a WhatsApp ta number da na faɗa, ya turo samfur ɗin, mu yi masa kuma mu kai mar har inda yake buƙata, duk inda yake a cikin wannan ƙasar ko maƙotan wannan ƙasar, insha Allahu ta'ala, ba tare da an samu wata matsala ba, kuma fix na time da muka ba mutum. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da muke gabatarwa a wannan kamfani namu na Sandalo Handmade Shoes General Enterprise.
To alhamdulillah, Taskar Alkhairi ta nema fatan alkhairi. Waɗannan takalma da kuke gani su ne irin samfuran da shi Alhaji Ibrahim Sandalo yake gabatarwa. Kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan ko kuma takalman da yake yi. Mun zo mun tarar da shi a shagon, an riga an saye kayan, to amma ga kaɗan daga ciki. Kuma kamar yadda ya faɗa muku, ƙwararre ne kuma Ya yi training ɗin mutane da yawa, ya ƙyanƙyashe yara da yawa. Kuma insha Allahu ku biyo mu, za mu ci gaba da gabatar muku da shirye-shiryen da wannan kamfani na Sandalo General Enterprises suke gabatarwa. Wassalamu alaikum.